Rahim. A 'yan uwana 'yan jarida, kamar yadda kuka sani, mun kira ku ne bayan wani zaman gaggawa da jam'iyyar APC ta yi a wannan jiha yau domin gaya muku matsayarmu da kuma kiraye-kirayenmu zuwa ga shugabanni. Kamar yadda kuka sani, an tsara za a yi wannan zanga-zanga a dukkan faɗin Najeriya, wanda al'ummar jihar Zamfara kuma suna ciki, da zimma za a yi wannan zanga-zanga ta lumana cikin lafiya da kwanciyar hankali. To sai muka fahimci a matsayinmu na jam'iyyar APC a wannan jiha, abin yana ɗaukar wani sabon mataki, yanayi na damuwa, domin mun fahimci cewa jam'iyyar PDP a wannan jiha ta ɗauki wasu matakai na ajiye magoya bayanta a wasu wurare domin kai farmaki da ɓata dukiyoyi da kuma jima shugabanni da kuma membobi na jam'iyyar APC a wannan jiha. So wannan abin ya sa muka gani kamar abin da ya faru a jiya a gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, inda aka tura wasu 'yan PDP. Mun gansu a cikin hotuna kuma mun san su, muna identifying ɗinsu, domin a jihar Zamfara duk wanda ke wata jam'iyya an san jam'iyyar da yake yi. Suka je da zimmar ƙonawa ko sace dukiyar da ke gidan kuma ɓannata gidan gaba ɗaya. Amma alhamdulillahi, bisa ƙoƙari na jami'an tsaro da aka samu na gaggawa, sun hana aukuwar wannan abu. So bayan wannan kuma sai muka ga abin da ya faru a sanatan mu mai wakiltar Zamfara ta Arewa, Sanata Sahabi Ya'u Kaura, inda sai wa'annan mutane suka shiga gidan shi, suka babbata mashi kaya, suka ɗauki wasu abubuwa masu muhimmanci, sannan suka faffasa Hilux ɗin shi da ke aje. Haka zalika suka je kuma store shi, inda ya tara kayan da no takin zamani da kuma kayan feshi da wasu abubuwa, su ma aka fasa aka kwashe. So dama tun da farko jam'iyyar APC ta ba da shawara a wannan jiha na cewa mu 'ya'yan jam'iyya mu kula kada mu fita, kuma wanda wannan ya nuna cewa ɗaya daga cikin jagorori kuma babban jagora a wannan jam'iyya, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara, ya yi taro da dukkan 'ya'yan shugabannin jam'iyya, tun daga shugabanni na ƙananan hukumomi, mazaɓu da kuma na jiha da kuma masu ruwa da tsaki a garin Talatan Mafara, inda ya gayi matsayar jam'iyya da kuma matsayar shi da kuma amininsa a mai girma ministan tsaro, wato Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, da shi His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar, cewa su da kuma magoya bayan su na jam'iyyar APC ba za a yi protest ba kuma ba za mu shiga protest ba. Wanda wannan ya tabbata wannan zanga-zanga, wanda wannan abun ya tabbata idan aka kula jiya, duk wani ɗan jam'iyyar APC ko magoyin bayan ta babu wanda ya fito zanga-zanga a jihar Zamfara. Wanda wannan ya sa domin tabbatar da cewa a samu zaman lafiya da ci gaba mai dorewa, inda suka yi kira da cewa abin da ke damuwar al'ummar jihar Zamfara ita ce matsalar tsaro, ba matsalar wannan zanga-zangan ba, da yin roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi ya ba mu nasara. Kuma muna yin kira ga jami'an tsaro da su ɗauki matakai na kare dukkan wani mai ruwa da tsaki ko wani babban mutum da ke cikin wannan jiha, musamman a shugabanni, 'yan kasuwa da kuma dukiyar al'umma, na ganin cewa an kare su daga waɗannan ɓata gari domin kada a ɓannata musu dukiyoyi ko kuma da lafiyarsu da wasu abubuwa. Haka zalika, a lokacin ganawar da muka yi a Mafara, shi mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar ya yi kira ga matasa cewa kada su bari a yi amfani da su wurin ƙirƙiro fitina ko kuma hana wasu abubuwa na ci gaba a wannan jiha. Muna yaba ma jami'an tsaro bisa ƙoƙarinsu na kai ɗaukin gaggawa ga dukkan shugabannin jam'iyyar mu da aka yi ma wannan aika-aika. Sannan muna kira gare su da su yi ƙoƙari su kama waɗanda suka yi wannan aika-aika da kuma kai su gaban kuliya domin ya tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da a ci gaba mai ɗorewa a wannan jiha. Da haka zalika, da ƙarshe mu jam'iyya muna kira ga mai girma gwamnan jiha, Dr. Dauda Lawal, Da cewa ya sani shugabanci yake na al'ummar jihar Zamfara, ba jam'iyyar PDP ba. Wannan yana haƙƙi yara ta kan shi ne ba kowa kariya, kowace jam'iyya yake da wannan. So kada a ɗauki kamar yadda wa'in magoya bayan shi da wasu ke yi na ƙoƙarin nuna bambanci na adawa, a kai ma 'ya'yan jam'iyya mu ta APC farmaki da wasu abubuwa na bata masu dukiyoyi da kuma kassara su a wasu wurare. Da wannan muke kira gare su, haƙƙin kowa na kan shi, kuma da fatar Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara, ya tsare mu wannan jiha, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa.